Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta gabatar da wani daftarin kuduri a zauren kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya nemi a tsagaita buɗe wuta na wucin gadi a zirin Gaza. A Najeriya, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi gargaɗin cewa yawan masu fama da yunwa a ƙasar zai zarce miliyan 26 a bana.
Mutane na neman abinci ba, musamman mata masu juna biyu, masu shayar da yara. A wannan yunwan ta sa yara kusan 1,000 suke rasuwa kullum akan curutoci da suka shafi na rashin abinci.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar alkalai ta ƙasar ta yi kira ga mambobinta da su gaggauta ficewa daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar, wato Coldef. To ko me zafi?
Maganganun da shugaban wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ake cema Kwaldef da ya yi, inda yake nuna cewa suna da aniya su amso kes-kes waɗanda suke gaban kotuna na Nijar don su sa su hannun wannan hukuma.
Alƙalin da ke gudanar da bincike kan kisan tsohon shugaban ƙasar Haiti na tuhumar matarsa da hannu a kisan mijinta. To za mu kuma je ƙasar Ghana domin jin ra'ayoyin mutane akan ƙarin albashin da gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata. To amma yanzu ga labaran duniya. Amurka ta gabatar da wani daftarin ƙuduri a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya nemi a tsagaita buɗe wuta na wucin gadi a zirin Gaza. A baya dai Amurka ta riƙa kaucewa amfani da kalmar tsagaita wuta a lokacin da aka wato kaɗa kuri'a akan yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas.
Talks will begin on the U.S. draft this week. It's not yet clear.
Wakiliyar BBC ta ce a makon da muke ciki ne za a fara tattaunawa kan wato kudirin na Amurka. Amma babu cikakken bayani akan lokacin da za a kaɗa kuri'ar ko kuma ma idan wato idan mambobin kwamitin za su amince da kudirin. Sai dai Amurka ta nuna aniyar hawa kan kujerar naki akan wani daftarin kuduri da ya nemi a kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa. Mayakan Huti a ƙasar Yemen sun ce wani jirgin ruwan Birtaniya da suka kai wa hari a tekun Aden a ranar Lahadin da ta gabata ya nutse cikin ruwa. Kawo yanzu dai babu wata majiya mai zaman kanta da wato da ta tabbatar da ikirarin na ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran. Sai da gwamnatin Birtaniya ta ce babu kowa a cikin jirgin da ake kira Rubymar, kuma an ceto ma'aikatan jirgin ruwan su 24. Mayakan Huti dai sun ce suna kai wa jiragen ruwa masu dakon kaya hari ne domin nuna goyon baya ga Falisɗinawa da ke zirin Gaza. Alƙalin da ke gudanar da bincike kan kisan tsohon shugaban ƙasar Haiti Jovenel Moise a shekarar 2021 na tuhumar matarsa. Takardun kotu da wata kafar yada labarai ta samu sun nuna cewa Martine Moise ta haɗa baki da tsohon firaministan ƙasar Claude Joseph domin kashe shugaban ƙasar na Haiti. Sai dai Mrs. Moise ta musanta zargin. Mr. Joseph ne mai gurbin shugaban ƙasar bayan da aka kashe shi, amma ya ajiye muƙamin kwanaki kaɗan da hawa kan karagar mulki. Wani gungun sojojin hayar Colombia ne suka kashe shugaba Moise a gaban matarsa a lokacin da suka kai hari gidansa da tsakar dare. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Dubban likitoci a ƙasar Koriya ta Kudu sun ajiye muƙamansu domin nuna rashin amincewa da shirin ƙara yawan ɗalibai likitoci a ƙasar. Gwamnatin Koriya ta Kudu dai ta ce tana son ta shawo kan matsalar ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya da ake fuskanta a ƙasar. Sai dai likitocin da suka yi murabus na fargabar cewa matakin zai shafi albashinsu.
The number of medical students admitted to university here each year.
Wakiliyar BBC ta ce adadin ɗaliban da ake turawa jami'o'i domin karatun wato likitanci a kowace shekara bai sauya ba a cikin shekaru fiye da 25 da suka gabata. Likitoci a Koriya ta Kudu na cikin waɗanda suka fi karɓar albashi mai tsoka a duniya, saboda akwai asibitoci masu zaman kansu da dama a cikin ƙasar. Jakadan Somalia a Majalisar Ɗinkin Duniya Abubakar Usman ya faɗa kwamitin tsaro wato cewa yarjejeniyar baya-bayan da ƙasar Habasha ta kulla da yankin Somaliland da ya ɓalle tamkar shelanta yaƙi ne. Rahotanni sun ce yarjejeniyar za ta ba ƙasar ta Habasha damar amfani da tekun yankin idan ta amince da 'yancin kai na Somaliland. Sai da jakadan Somaliyar ya ce ƙasarsa za ta yi duk wani abin da ya kamata domin kare kanta daga duk wani hari da za a kai mata nan gaba. Ya ce duk da cewa Somalia na ƙoƙarin ganin cewa al'amarin bai ta'azzara ba, Amma hakkinta ne ta kare kanta daga duk wata barazana da ta shafi yankunanta. Abubakar Usman ya ce Habasha na ƙoƙarin mamayar wani ɓangare na yankin Somalia ne, kuma tana son ta kafa rundunar soji a gabar tekun yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan, wato daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Amurka ta buƙaci Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaggauta amincewa da wato daftarin ƙudurin da ya nemi tsagaita wuta a zirin Gaza. A baya dai Amurka ta riƙa kaucewa amfani da kalmar tsagaita wuta a wajen zaman kaɗa kuri'a game da yaƙin Isra'ila da Hamas. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙudurin da Amurka ta gabatar wa Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya nemi a samar da yanayin tsagaita wuta na gajeren zango domin gudanar da wasu ayyukan jin kai a zirin Gaza. Sai dai har yanzu Amurkan tana da aniyar hawa kujerar naki akan batun yanke hukuncin da zai kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Amurkan ta kuma jaddada matsayarta a game da shirin Isra'ila na ƙaddamar da hari ta ƙasa a birnin Rafa, inda aka yi kiyasin akwai mutane aƙalla miliyan 1.5 da ke samun mafaka a can. Ƙudurin Amurkan dai ya jajirce cewa idan dakarun Isra'ila suka kutsa kai birnin Rafa, fararen hula da dama za su fantsama zuwa ƙasashe da ke maƙwabtaka da su, kuma hakan zai haifar da gagarumar buƙatar agajin gaggawa a ƙasashen. A yanzu haka dai babu wani bayani akan ko mambobi za su kaɗa ƙuri'a domin amincewa ko kuma watsi da wannan ƙuduri na Amurka. Ana dai ci gaba da nuna adawa da shirin Isra'ila na ƙaddamar da hari ta ƙasa a Rafa, yayin da a gefe guda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin afkawa Rafa domin cika burinsa na kawar da mayaƙan Hamas daga yankin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. Ta waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi gargaɗin cewa yau masu fama da yunwa a ƙasar zai fi miliyan 26 a bana. Ƙungiyar ta bayyana haka ne cikin wani rahoto da ta fitar, inda ta ce al'amarin ya fi shafar mata da ƙananan yara, musamman a wuraren da ake fama da matsalar tsaro. Ta ce kimanin yara 1,000 ne ke mutuwa a kowace rana a ƙasar sakamakon cututtukan da ke da alaka da yunwa. Malam Abubakar Ahmed Kende shine daraktan ƙungiyar ta Red Cross a Nigeria. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
Mutane na neman abinci fa, musamman mata masu juna biyu, masu shayar da yara. A wannan yunwan ta sa yara kusan 1,000 suke rasuwa kullum akan curutoci da suka shafi na rashin abinci kowace rana. Sannan mata ma masu haihuwa wajen 585,000 su ma suna samun jikata akan wannan matsalar a kullum.
Menene ke jefa mutane cikin wannan ƙangi na yunwa haka?
Farko dai Najeriya akwai rashin security.
Wato rashin tsaro.
Rashin tsaro. Wannan insecurity gaskiya ya addabe mutane da yawa, wanda sana'a ma wasu ba su yiwa gare su. Akwai lokacin corona wasu da yawa masana'anta ya abin ya rutar da ma'aikatan ne da yawa da kuma masana'anta, mutane sun rasa jarin su da yawa. Wannan faɗan da ake yi tsakanin makiyaya da manoma shi ma ya yi kosin matsaloli da yawa. Jihohin kudu maso gabas da suke neman 'yancin kai, shi ma ya hana mutane su samu walwala har su yi sana'o'insu. Sannan bayan haka nan kuma a international level ma, in ka diba dan gudun wanda aka samu taimako da ana tallafa mutane.
Wato Ƙasashen duniya kenan, taimakon da suka ba da.
Eh, wannan yaƙin da aka yi na Ukraine da Russia da kuma yaƙin Gaza, shi ma ya jaye wani tallafi da ake samu da ya kankanta saboda tallafa mu yancin mutane. Kuɗin mai da ke karuwa sufuri shi ma ya ƙara kawo kuɗin abinci ya ɗaga. Har yau wayannan bannan ruwan da ake samu tana nan shekara duk sai an samu bannan ruwa a Najeriya. Ko mani kalilin shi da kana da ₦5 ko kana da ₦10 da za ka ci ka sai kayan abinci, yau ₦20 ba za su abincin nan ba. So kaga an shiga wani yanayi.
Shin akwai wani shiri da kuke yi misali cikin ƙanƙanin lokaci da za ku iya tallafa ma mutane da suke cikin hali na ƙangin yunwa?
Farko dai za mu yi ƙoƙari mu yi focusing ga abin da aka kira livelihood na mutane. Za mu tallafa ma mutane.
Wato abubuwan rayuwa.
Eh, za mu tallafa mutane da abinci. Kuma hawaye wata don za a ba su tallafi na kuɗi kaza domin su samu su sana'ansu, su biya ma yaransu makaranta, su sai magani na asibiti da ya kamata.
Sannan bayan haka nan kuma hawa inda misali adda matsalar ruwa, za mu yi ƙoƙari mu supporting mutane a musu wurin da za su samu ruwan da za su iba za su sha wanda mai lafiya ba tare da sun samu matsaloli ba. Hakanan abubuwan sanitation kuma hawa da ake buƙata, da misali irin kayan da mata suke nema da kira dignity da sauransu, za mu ƙoƙari mu tallafa mu ba su.
Kamar waɗanne jihohi ne misali kuke son ku mayar da hankali yanzu akai?
To, kamar da na faɗa da mun kiyasta za mu fara aikin nan a jihohi guda bakwai waɗanda muka fara. Amma saboda matsalan abin ya wuce jihohi bakwai, yanzu ya kai jihohi 16 da muke tunanin da aka yi a assessment aka ganin cewa suna da wannan buƙata.
A irin jihohi irin su Zamfara, Katsina, kusan kullum akan samu yadda 'yan bindiga sukan kai musu hare-hare. Ya kuke da irin waɗannan mutane?
Kowace jiha tana da ma'aikata da kira State Emergency Management Agency, NEMA. To tare muke.
Wato hukumar kai agajin gaggawa ta jiha.
Eh, to ma'aikatan nan mu da su tare suke aiki tare da su. Ganin cewa duk inda mutane suka samu matsala, gwargwado ga abin da aka samu na tallafawa, an tallafa mutane. Wato babban matsalar da akwai shine resources din. Misali kuɗi da kayan aiki sun yi karanci.
Wato kayan aiki.
Da matsalar emergency ta kan faru can ba a rasa ba, amma yanzu an waye gari muna tada ita kullum, dole sai an tane kaya na aiki na tallafa ma jama'a. Babu isasshun kayan aiki na tallafa ma mutane kamar wanda muke buƙata mu yi, amma still dai abin da akwai ana ƙoƙari amfani da shi.
Malam Abubakar Ahmad Kenda kenan, daraktan ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya. To gwamnatin jihar Gombe da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce gobara da tashi a wani babban rumbun ajiyar magunguna ta janyo asarar magunguna da kuɗinsu ya kai naira biliyan 5. Gobarar wadda ta tashi ranar Lahadin da ta gabata ta shafe tsawon lokaci kafin aka iya shawo kanta. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya ya yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
A nan ne babban rumbun da ake tanada dukkan wani magunguna da sauran abubuwan da ake ayyukan kiwon lafiya da su tun muna arewa maso gabas, shine cibiyar ajiyan kaya a wancan karni. Guri ne da yake da shekaru da dama, watakila kamar shekara 50 zan ce. To saboda haka lallai rashin zai iya zama mana damuwa babba. Tun bisa tarihi har aka zo jihar Bauchi har zuwa nan yau a yanzu a jihar Gombe. To kuma akwai kayayyaki a dankare a ciki, musamman kayayyakin da suka shafi yin rigakafi na ciwon shan inna wato polio, da kuma waɗanda aka tanada saboda yanzu an doshi zafi, harka ta sankarau za ta shigo. Yawanci mukan yi tanadi da wuri koma da kuɗi, samo su a yanzu zai wahalar.
Amma zuwa yanzu akwai kiyasi na asarar da ita wannan gobara ta haifar?
Eh, an yi kiyasi kwatankwacin zai kai kamar na naira biliyan 5 a takaitaccen kiyasi, kamar yadda shi kwamishinan lafiya ya ba mu alkaluma, tunda suna da abun da ake ciki. Kuma mun ba da umarni ga 'yan kwana-kwana saboda su yi ƙoƙarin binciko dalili. Sannan kuma na umarci kwamishinan ayyuka da gidaje na jiha shi ma zo su duba don mu ɗauki matakai da zai sa kar mu sake ba mu sake tanadi ba, kuma ga lokaci zai ƙure mana. Sannan kuma mun kai rahoto ga ƙungiyoyi na duniya da kuma ma'aikatar lafiya ta tarayya don mu samu dalilin da za mu yi a jinginu da su, ko watakila za mu samu tallafin da zai sa insha Allahu a cikin gaugawa mu samu mu yi gyara ko mu wuce wannan asara da ta same mu.
Wannan rumbu nan ne ake ajiye magungunan da ake amfani da su baki ɗaya a jihar Gombe ko dai wani kaso ne daga cikinsu?
A wani kaso ne daga ciki. Muna da manya-manyan rumbunan nan suto-suto za su kai kamar guda biyar a gurin. Kuma akwai waɗanda ba su taɓu ba, guda ɗaya ne ya taɓu. Sannan kuma shi wannan ganin ma'aikatu na duniya kamar wadda muke aiki tare da su, kamar UNICEF na hukumar kula da yara ƙanana da kuma World Health Organization, duk cibiyar kiwon lafiya na duniya, duka suna ɗan da alaƙa da wannan guri. Saboda haka ba wai Gombe kaɗai yake tallafawa ba, har da sauran jihohi, ganin cewa Gombe tana kusan tsakiyar jihohinmu na arewa maso gabas.
La'akari da ɗimbin waɗannan magunguna da aka rasa, kenan wannan gobara na iya kawo cikas musamman ma wajen rabawa jama'a magunguna a asibitoci?
To ƙwarai da gaske, saboda ai yanzu sha'anin yadda tattalin arzikin duniya ya durƙusa, sannan kuma yanayin gudanarwa da yau da gobe, ko kai oda ma inda kayan da kuɗin ma kawo shi ma ai wani aiki ne daban. Saboda haka zai dan kawo mana illa, amma kuma in Allah da za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun samu an wuce wannan gabar, saboda mun yi rahoto tuni, sannan kuma mun samu alƙawarin cewa za a taimaka mana daidai gwargwado.
Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe kenan. To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a jihar Gomben Najeriya. Wato ƙarfe 7, wato ƙarfe 7 saura minti 10, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan a agogo GMT da kuma ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce wato take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.